Bismillahir Rahmanir Rahim. Nazneen, kashi na 44. Da za ki mutu ai da mun huta da jarabar ki, kin ci zamanin ki kina cin da wasu. Me ya fito da ke daga gidanki? Me ya matsalar ki da fitowa ta? Kada ki zama raguwar mace da ba ta iya ɗaukar nauyin gidanta mana. Ba ki ga Hajiya Sa'a ita da Lami ba? Tunda nake ba su taɓa gudun ƙaddara ba. Ni ba na son magana, ya jikinki? Ban sani ba. Idan wani abu ne ki sani, duk gatan da za a yi miki babu saman da gidan mijinki, domin shine gatanki. Ku yaran yau ba ku iya zama ku riƙe mazajen ku ba. Sai ku fito duniya kun nuna musu halin da mazajen ku suke ciki. Fi sabilillahi da ɗanyen jiki kika bar ɗakin ki. Tura baki tai kamar za ta yi kuka, Inniyo ta kore Nimra tana musu dariya. Ta kwara a yi haka. Ba fa kanki aka fara ba. Ta ya za ki tsallake ɗakin ki da jinyar jikinki? Da Allah da babu Hauwa'u. Haka za ki ɗauko jiki? Ke ga ki ‘yar gata ko? Kanta sun ƙuyi dama malam ya gaya mata wata rana za su ɗinke da Inniyo. An taɓa yin haka? Yanzu ba don mahaifiyarki ta san ciwon kanta ba, idan wata ce ai baki isa ba. Da haka zan baki shawara ki koma ɗakin mijinki, kowace mace haka take fuskantar halin rayuwa. Dole ki gwagwarmaya da kowace mace take yi. Ki riƙe Allah, babu abin da za ta miki. Dama Inniyo bata isa ta min komai ba. Kawai dai na gaji, ina son zuwa gida ne na huta. Idan ya kira ki ce ya zo ya ɗauke ki. Cap ɗijan, da mutunci na da kima ta ya zuba dama? Ya zube da darajata ba da ni ba. Daga haka ta bar ɗakin don kanta ciwo yake mata. Da dare mamanta take mata nasiha akan zaman aure da rayuwar auren baki ɗaya. Sannan ta nuna mata kada ta kuma yin hakan. Ta zauna da mijinta su rufa wa juna asiri shine aure, ba dan abin da bai kai ya kawo ba ta ce ba za ta zauna ba. Haka suka saka ta a gaba da nasiha, dama Papa baya gari. Tun da ya dawo gidan ya ji kamar ya yi hauka, haka ya shiga ɗakin ta ya zauna. Wurin 5 da wani abu ya kira ta, ya tsammaci za ta ce mishi ya haƙuri, sai ya ji wayar a kashe ma. Ƙurawa wayar idanu ya duk Gimbi ce ta janyo mishi wannan masifar, da haka ya kira Nasif ya gaya mishi abin da ya faru, ka same ni a gida. Tashi ya fita, a can gidan ya samu ana ta hira, bai gaya musu Nazin ba ta nan ba. Ummi tana kan wheelchair, sumbatar hannunta yayi ya bar falon shi da Nasif. A nan waje suka tattauna, abin tausayi baki ɗaya ya susuce. Khalid, kana son Aisha sosai. Idanun da suka cika da ƙwalla ya ce ƙwarai ina son ta, akan ta na fara son rarrashi, akan ta na fara bawa mace haƙuri, akan ta duk wani ego na ya tafi ina binta, amma tana min wulaƙanci da abin da ranta yake so. Ba wulaƙanci ba ne, yarinya ce da bata san ciwon kanta ba, balle kuma a kai ga soyayya. Kai za ka koya mata son ka ba tare da ka buƙaci jikinta ba. Kai ne za ka nuna mata kai namiji ne, za ka iya haƙuri da komai domin ita. Za ta fahimci ka san na san iyayenta ba za su bar ta haka ba, za su dawo maka da ita, amma dole sai an yi jinyar ta. Gimbiya ta gaya mata bayan da kuzari. Dariya abin ya bawa Saif, ya ce mishi kuma ita ta kasa maka Aisha? Kai mishi duka yayi Saif ya ce mishi kai dai an yi ɗan iska wallahi. Eh, maganar gaskiya na gaya maka, bawa batun baka gamsar da mace ai. Sauki ajiyar zuciya ya ce mishi duk abin da ni mata ba ta gani, kira na take wai lusari. To Allah ya kyauta, Nasif ya faɗa yana wucewa hanyar masallaci. A can asibitin ko bayan Gimbiya ta farka, kan ɗakin ta ta miƙe zaune, amma ka ta koma kwanta har wurin 7 da Saif ya zo wurin likita ya nufa. Shi ya ciyo mishi result na test ɗin da aka bata. Miƙa mishi yana kallon ɗaya copy ɗin ya ce mishi matarka tana fara cutar gonorrhea wanda ya ƙarfi a jikinta, sai ciwon hanta da ya fara kama ta. Idan ta bi ƙa'idojin magani za ta iya sauƙi, amma in ba wai za ta warke ba ne ba. Ta yaya ake samun ciwon nan bayan ban da shi? Kallon shi likitan ya ce mishi bari a maka gwaji sai mu tabbatar da hakan. Ai kuwa likitan ya kira nurse ta ɗebi jinin Saif ta tashi ta tafi da shi. Tun tafiyar Saif yake tambayar likitan hanyoyin da ake samun waɗannan cututtukan, amma ya ƙi magana. Wurin 9 na dare aka kawo test ɗin shi. Likita ya kalle shi ya ce which congratulations, you are safe. Sai dai ka kula idan za ka sadu da ita ka saka kariya ko ka fara shan magani. Sannan ita ma ka kula da ita sosai domin ana ɗaukar irin waɗannan cututtukan ta hanyar saduwa, ko lesbian ko homo a nemi mutum ta baya. Cututtuka ne masu wuyar sha'ani, sannan ina mai baka haƙuri, cikin jikinta ya lalace saboda ƙarfin ciwon sanyin jikinta. Na gode sosai, sai faɗa yana miƙewa domin al'amarin ya wuce tunaninsa. Kenan dakatar da zuciyar shi ya kaito mishi abin da yake faruwa. Rintsa idanunsa yayi kamar zai kifa da ƙasa. Da matuƙar ciwo ka fara ya kai mummunar yanayi daga matarka, musamman yadda take nuna masa bai isa ba ko bai iya ba. Kai karewa har ya fito daga cikin asibitin kamar zai bar asibitin, sai ya tuna dole ya duba ta. Hakkin shi ya san halin da take ciki. Haka ya nufi ɗakin da take ya shiga tare da tura ƙofar ya zuba mata idanu. Yana ƙoƙarin hana zuciyarsa zarginta. Safiya, batun ciki na akwai ko babu? Ta tambaye shi tana tashi zaune. Ki huta, babu cikin, sai dai mu yi fatan samun wani. Idanun ta ware akan shi kamar za ta yi kuka ta zuba mishi. Akwai abin da yake damuna ne? Ko ɗaya, kawai ƴan ƙananun cututtuka ne wanda ake ɗaukar su ta hanyar saduwa da sauransu. Kamar ta ne ba ta son Saif kamar yunwa cikinta, matuƙar ya fahimci tana sake layi zaman su zai iya ƙarewa a yau. Da haka ta fashe da kuka tana dafa ƙirji. Ban fahimci me kake nufi ba, sai mene maka kake jiran shirin jefa ni da mugun al'amari? Jikin shi ne matuƙar sanyi, tana kuka tana ɗaukar dukar kanta.
Tun da na aure ka ban kuma samun sukunin zaman lafiya ba sai a ƙarshe a ce ina ɗauke da cutar da aka yi ɗaukar ta hanyar saduwa. Sai idan baka so na san ka ce min ka sake ni mana, amma kada ka jefa ni da mugun abu da mugun baki. Yadda take kuka ya karya mishi zuciya, da aka yi ɗauki kai yana jin babu daɗi. Ka san yadda ka same ni ba a lalace ka same ni ba, a matsayin cikakkiyar mace ka same ni, sai yau dan ka auri ƙaramar yarinya. Ki bar kawo Nazin cikin wannan yanayi. Babu ruwanta cikin wannan lamarin, don haka kar ki bar kuka, ki ije zancen kuma ne. Allah ya baki lafiya, ya faɗa tare da matsa gefen yana shafa bayanta. Haka suka kasance har wurin ƙarfe 10 na dare aka sallame ta. Tun hanya ta kwantar da kai a jikin kujerar motar, hawa yake zuba mata baki ɗaya, ta kasa yadda za ta fasa za ta faɗa wannan yanayi. Sara kanta yake yi, gabanta yana tsananta faɗuwa, hankali ta buɗe idanun tana haƙi kamar wacce aka yi riƙe mata numfashi har suka iso gidan. Bangaren ta ta nufa tana tsine wa Nazin ya kai kwando dubu. A cikin ɗakin ta na sama da babu komai cikin shi har sai shari da shiga. Tana kunna wuta ta ga kwalbar ta saka a zuciya ta saka zuciyar da take caka Ummi ya fashe, an cire allurar kaf. A matuƙar tsorace ta ja da baya, wuta ne ya kama abin kamar an watsa masa fetur, hayaƙi da wutar suka firgita ta. Ta kasa buɗe ƙofar, da ƙyar ƙofar ya buɗe ta fito da gudu tana ihun wuta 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 sai wuta. Allah sarki, yana ban ɗaki sai gashi nan ya fito da mugun gudu. Daga shi sai boxer ya tare ta. Lafiya ki da baki lafiya, ina wutar? Kasa magana ta nuna mishi ɗakin ta. Da sauri ya rufa mata baya, ko da suka shiga bai ga komai ba. Babu alamar wuta a ɗakin. Ina wutar? Ya tambaye ta domin shi dai bai ga komai ba. Saif, ya zaka ce baka ga komai ya kamar baka yarda da ni ba ne ba? Na yarda da ke mana, kawai ban ga wuta ba ne, maybe hallucination ne kike yi. Kike haikaito abin da bai faru ba. Ka ɗauka ya faru kuma bai faru ba. Daga haka ya juya ya fice daga ɗakin ya wuce ban ɗakin. Yana shiga ya koma ya cigaba da abin da yake. Yana gama ya fito ya saka rigar barci tare da buɗe wardrobe ya ɗauko zanin gadon da jiya suka kwana da Nazin da shi. Yana shakar ƙamshin turaren jikinta kamar yadda yake jin kanshi zai buɗe, haka yake jin ƙamshin yana shiga duk wani hujin hancinsa. Yana kuma shiga ruhi da zuciyarsa. Yana ji ina ma zai ganta a wannan daren. Da haka ya lulluɓe wayar sai ya fara ƙoƙarin kiranta. Sai ga Gimbi kamar an koro ta. Idanunta sun yi wuri janjan, sun yi wurin da Saif na zo kwana ne a nan. Zuwa waje da ne sannan ya ce mata wani abu ne? Tsorata na yi a ɗakina. Kamar yaya? Ya tambaye ta hankalin shi na kan wayarsa. Ban sani ba, amma na ji komai na ɗakina yana magana da dariya. Tsaki ya ce mata anya kina addu'a kuwa? Shaɗani ya kamar da ni? Ko dai amma saka wayar yayi a kunnen shi ji ya fara ringing. Daga haka ya miƙe daga inda yake zaune ya fita a ɗakin. Ita kuma tsoron motsin da take ji ya sa baki ɗaya ta bi bayan shi. Amma me yasa kike kashe wayarki? Daga can ɓangaren ta ce mishi ba caji ne. Yaushe za ki dawo? I miss you a lot. Babu wani dawowa da zan yi kamar mugunta. Roƙonka nake amma kai banza da ni. Allah ya taƙaita baka janyo min hannun jikina waje ba. Murmushi yana faɗin kuma gashi nan ina marmarin hakan. Please gobe na zo na ɗauke ki. Sai ni kada ka fara, ka bar na huta abina a gidan. Please gidan yayi min faɗi. Which mean ke ɗaya nake buƙata a cikin su. Da su Duddiya. Ya sai ka daina kawo su Duddiya da kuka raba ni da su. But you know I miss you ko? Ina zan sani tunda kana da wata matar bayan ni. Nazin kina kishi na ne? Sai ni ba kishin ka nake ba, kawai ina gaya maka ne. Okay, gaya min yaushe zan zo ɗaukar ki to. Sai nan da wata 6, kaga mun kusan fara exam. Ki ji tausayin ɗan Ummi mana. Ya sai da yaushe ka fara cewa ne? Lokacin na fahimci ƙwaila tana da abin ban mamaki. Kashewar ta baki ɗaya ya san ko ya ƙara kira ba shiga zai yi ba. Ɗago kan da zai yi yayi idanu biyu da Gimbi. Me haka? Allah ya isa min da aka yi me? Ban sani ba mugu fasiki, ina ciwon ma ba za ka daina bibiyar yarinyar da ba ta tare da kai ba. Da ta damu da kai da ta zauna ai. Ok, ki wuce ɗakin ki zauna tsoron ya kashe ki. Ya kore ta daga ɗakin shi kamar yadda ake koran kare. Ran Gimbi ranta ya ɓaci. Maitar ta haɗe wadda hakan ya sa ta neman tsoron mayar ta haɗe ta nemi tsoron ta rasa. A ran ta tafi ƙungiyar su. Ba laifi sun taimaka mata tare nuna mata ta ba da wani abu a kare ta daga kowace fitina. Idanun Gimbi a rufe yake, don haka ta ba da uwarta. Duk soyayyar da uwar take nuna mata haka ta ba da wasu bai cikin mamaki ƙwayan maman suke kallon ta alamar ta yi rashin kai da rashin tunani. A kai idanunta aka ɗauko ƙuro wasu bai ya gudu tare da neman shi aka rasa, ta yi alƙawarin ƙara kawo wani. Wasa wasa na ta share Ninin ta zauna a gidansu na tsawon kwanaki 10. Daga nan take tafiya makaranta, sai bai fasa bin ta ba har makarantar, kuma wani abin burgewa da take ƙiba ta yi kyau domin kulawa da take samu daga mamanta da gyaran da ake mata. Bai zama dole ta samu a gidan ba sai da ta cika sati 2 Alhaji Mansur ya fahimci tana gidansu ya kira sai ya yi mishi faɗa sosai sannan ya tura shi ya je ya dawo da ita. A lokacin sun kusan gama jarabawa domin saura biyu.
Babanta da ya dawo daga tafiya same ta bai mata magana ba domin yanzu za ta ce baya son ta. Kwanan ta 18 Munayya ta zo, haka yasa baki ɗaya ta ki komawa sai suka gama jarabawa Munayya ta ɗaura ta akan seti kamar za ta doke ta. Kamun ta fara bin iyayenta da zancen za ta koma domin Sayyidi ya zuba mata idanu. Dukan cewa suka yi ta ƙara zama dai tunda Inne ta kusan haihuwa. Aiko da ke bata da kunya wurin Inne ta je ta fara kukan banza da rikicin gangan Nazifa da take gidan sai dariya take musu. Kanina da ta zo mata kwana 2. Ai kuwa suka tasa ta a gaba da za ta koma ɗakinta an ki kula ta tana kukan rashin kunya. Alhaji Adamu yana aikin Inne yau ta sa aka kira mata shi. Babu shirya da ta ce mishi maza ɗauki ta ka maida ta gidanta. Ta ce ba ta buƙatar hatsinka na mijinta za ta ci. Dole ne sai ta ci naka. Babu shirya saka aka fito da ita da ƙawayenta har da Munayya suka bar gidan. Suna isa suka samu Saif yana gida cikin farin ciki ya zo ya tarbe su suka shiga har falonta. Alhaji Adamu ya musu nasiha sannan ya tafi ya bar su Munayya za su taya ta gyaran gidan ai kuwa sai bin ta yake da idanu. Tun da ya dawo daga rakiyar surukinsu har suka gyara gidan tare da taya ta girki sai yammacin dan ya ɗauko su har da ita suka maida su gida. Kin ce mishi kin daina ganin su Duddiya ne? Eh, kina ganin su ai har yanzu. Ya aka yi kasan ina ganin su? Murmushi ya ce, na yi fatan haka domin ba ruwa ba rabuwa da abokan ƙwarai. Me ya faru? Duddiya ta ce ta gaya min za ki dawo yau insha Allah. Sai ban gane ba. Yau da asuba bayan na dawo masallaci ina lazumi na kwanta sai na mafarkin wata yarinya da irin kayanki ta ce min ita ce Duddiya. Tana tsaye a bakin ƙofar ɗaki wai tana miki gyaran ɗaki za ki dawo yau ne. Shine na ce mata ai baki ganin ta yanzu, sai ta ce ai babu abin da ya shafi ganin su wancan ne kuma ya tafi domin dama abokin rayuwarki yake tsoro kada ya illata shi. Sai gashi babanki da Nasir sun fara illata shi. Ni kuma na watsa mishi ruwa haka yake duk wanda ya tsaya a kanta matuƙar ta samu wanda yake son ta sai ya tafi ba zai kuma dawowa ba. Sai an sake haihuwar mace mai irin baiwar uwarta. Murmushi tana faɗin Allah sarki Duddiya na muna tare insha Allah. Har suka tsaya ya saya mata nama da ice cream ya ce mata Nasif yana gari wata sati zai tafi ya kamata a mishi girki na musamman domin ya fahimci girkin ƙwaila Mrs. Katagum. Murmushi tana karo na biyu ta ce mishi Sayyidi babu ruwanka da duk abin da zai haɗa ni da Anti Gimbiya. Kin san bana son faɗa. Sayyidi ba za a yi faɗa ba. Allah ya miki albarka amin ya Allah ta faɗa har suka isa gida. Ba laifi ta ɗan cika ƴan danginta nan sun ƙara girma sai fuskar da ya ƙuraje da guda-guda ta fara neman mayukan albaji. Ta fara amfani da shi kafin ta dawo nan ta yi amfani da rabin roba don ba ta son ƙuraje ko ɗaya. Gimbi ba ta gida ta rufe asibiti daga nan wurin Ummi suka wuce. Har lokacin bata farka daga yanayin ciwon ba. Suna shiga ta ga Nazin kawai dai ga Ummi ta miƙe tsaye tana miƙa mata hannu. Da sauri Saif ya kai hannun Nazin ta buge hannun ta fisgo ta da ƙarfi sai da ta zube akan gwiwarta. Sannu alhamdulillah yarinya kin cire ni cikin ramin kenan. Gyaɗa mata kai tayi tana faɗin barci ba naki ba ne. A matsayinki na uwa idan Saif ya lalace ke ce mai laifi. Idan yayi kyau ke ce mai murna. Rayuwar Saif ba zai tafi ba sai da gudunmawar addu'arki amma maganar gaskiya daga kaina kin yaye shi. Domin haƙƙin kula da cikin shi da nutsuwar shi ce. Ke kuma naki aikin ki ta mishi addu'ar Allah ya shiga lamarin shi da mu baki ɗaya. Kamar wanda ake gaya mata da wani abu haka take jin lamarin magana yana shiga kunnenta. Wannan maganar Nazin ta gaya wa Ummi daga ita sai Nazin suka san me suka faɗa. Amma maganar gaskiya maganar ya shiga kunnen Ummi domin baki ɗaya ka samu musu musu ta yi. Ina ga ko Jadda bata taɓa gaya mata magana mai shiga ƙwaƙwalwa da lissafi haka ba. Sai gashi Ummi ta amince tare da miƙa wuya da abin da Nazin ta faɗa ɗin. Da taimakon Nazin ta shiga banɗaki ta laula ta fara sallah godiya ga Allah sai bai fita ya kira ƴan uwan shi da abban su lokacin da suka zo ganin ta tana sallah suka cika da farin ciki. Dama lokacin maganin ka yana tare da kai baka san inda yake ba. Har wurin 11 suna gidan kafin suka mata sallama ba ƙaramin daɗi suka ji ba. Anya yake bin Nazin da wani shu'umin kallo. Sai di kai ma alƙawarin za ka ƙara min abin ba za ka ƙara min abin ranar ba. Haɗe yawu yayi tare ware ido yaushe ne miki wani alƙawarin kuma bibiya. Sai di ranar a waya kace ba za ka kuma taɓa ni ba sai da yarda ta. Yanzu kuma ta nan kika biyo? Sayyidi ta kira sunan shi a shagwaɓe. Me zan miki? Ya tambaye ta yana raranta. Me ko za ka min banda ka juya mu bar gidan nan? What? Ya tambaye ta kallon shi tana murmushi ba za ka gane ba mu je gidanka na Suleja. Nazin kina da hankali a wannan daren? To mai da ni gidan Ummi ɓangare ka na baya mu je tun da ɗakin ka yana can. Jan hancin ta yana faɗin mu je Suleja. Ya ba wa motar wuta. Yana riƙe da hannunta sun sha tafiya kan amma ko kafin su isa ƙarfe 1 na dare. Sun shiga cikin gidan lafiya lau ya ɗauko kin gidan a cikin motarsa suka nufi cikin gidan ya buɗe mata. ‘Yan mata wani mun za mu ci a nan? Ai sai dai mu ci a Paris. Dariya ya mata wato abin da ya faru Gimbi ya zuba wutar maita a cikin gidan. Ta saka wutar maita a cikin gidan idan har sai ya tsallaka zai iya kwanciya jinya mai tsanani da za a sha wuya kafin a samu magani. Shi yasa Nazin tana ganin wutar ta ce su bar gidan kuma ta sa a yi ta bibiyar rayuwar Saif. Haka Duddiya da ɗan Sirif da ƙarami da ƙato suka kama ɗan banzan aljanin suka danne shi tare da ɗaure shi tam aka bar shi a wurin.
Ba ƙaramin daɗi ta ji ba ganin gidan ya yi a yalwace, komai na gidan ya ji mata yadda take so. Haka yasa ta matuƙar farin ciki. Har ɗakin shi ya dire ta yi shiga ban ɗaki da tara musu ruwa. Ko da ya fito ya samu ta cire kaya ta ɗaura towel, ɗaukar ta yayi ta ce mishi kaifa. Baki ɗaya mamaki yake ji domin Nazin ta share mishi tantamar shi baki ɗaya. Haka ya sa yake biye mata. Taimaka masa ta ya cire kayan jikinsa sannan ya ɗauke ta, duk da a tsorace take amma kuma tabbas zuciyar tana ƙara bata ƙwarin gwiwa domin Muniya ta gaya mata abin da ya dace da taimakon da za ta iya rayuwa aurenta kenan. Haka yasa bata wani ji tsoro ba, bata nuna tsoro ba. Sai da suka gama jagwalgwala juna a banɗakin sannan suka fito tare da shimfiɗa abin sallah suka yi sallan shafa'i da wuturi. Kafin suka ƙara da nafila wurin ƙarfe 4 suna addu'a aka kira sallar asuba. Sannan suka tashi suka yi bayan sun yi addu'ar har gari ya fara haske. Suka kwanta domin barci ne a idanunsa. Amma da ke Saif ya sa kulafacin sai ya kashe sai ya sake gwangwajewa, haka da hikima da dabara ya sake faɗa wata duniya da ta fi ta farko daɗi da garɗi. Domin wancan na farkon a wahale aka yi shi, amma wannan fa cikin wani irin zumuɗi da wani irin zumar ƙauna yake ninkaya a jikin ‘yar ƙwailarsa, yana ƙara jin kamar ya cinye ta haka. Sai zai janye jiki, sai zai janye zai sha baki ɗaya komai ya dawo mishi fresh zai ci gaba. Sai wurin 11 na safe ya ƙyale ta ta yi laushi. Haka ya miƙe ya haɗa mata ruwan zafi ta gasa kanta ta yi wanka, tana dawowa ɗakin ya gyara ko ina sannan ya shiga ya yi wanka. Ko da ya fito ya samu ta yi barci. Kwanciya ya bayan ta tare cusa hannun shi saman na hannunta da suke masifar ɗaukar hankalinsa. Yana matsa su har barci ya yi gaba da shi. Ba su farka ba sai ƙarfe 2:30. A gurguje suka yi sallah sannan suka ƙara ƙoƙarin komawa barci, ya dakatar da ita ta hanyar ɗauko kazar jiya. Ya yi ta tura mata har sai da ta ci ya ishe ta, sannan ya ƙara gyara mata kwanciyar ta, tuni barci ya gaba da ita. Shi ma ya ci sannan ya koma bin bayanta yana sake matse ‘yan ƙirjinta domin ya kasa rintsa ya yi barci. Sai da ta buɗe idanun ta ce, "Sayyidi, barci nake ji. Please ba zai iya dainawa ba, asali ma kaɗan zai yi. Wallahi barci nake ji." "Okay, ki barcinki," ya faɗa yana gyara mata kwanciyarta. Baki ɗaya kasa barci yana yadda take jin barcin, bai san lokacin da ya fara lashe ta tun daga ƙafarta har fuskarta ba. Wasu abubuwa masu wuyar sha'anin faɗa ne, wasu sai dai a rantsa idanu a bar su a wurin. Amma duk inda ake neman namijin sai fula ya kai, kuma Nazin ta yarda da hakan domin da iya mahaukatan romance yana ta barci. Bata san lokacin da ta buɗe idanunta ba, jikinta yana rawa tare da jin za ta iya yin komai domin shi. Yadda yake mata yasa hatta ƙasanta wani irin ruwa yake zubtawa saboda buƙatar Saif ya taɓa ta kawai. Lokacin da Saif ya ga ta hau network sai ya ce mata, "Kwanta ki huta, an jima na ƙarasa kawai." Kamar za ta yi kuka ta riƙo baki tana tsotsa domin bata san wannan yanayin ba. Sai yau da Saif ya jefa ta, ko jiya bai mata irin wannan abin ba. Sai yau salon ya kashe ta bata shirya ba, da haka ta kankame shi yana ƙara jin wani abu yana yawo a jikinta. Bakin shi ya kai kunnen ta ya ce mata, "Baby girl, kwanta ki huta." Wani zata ji kasan ta kamar za ta haɗe jin muryar shi, kuka ta saka mishi, "Bana jin barci, wani abu yana riƙe min marana. Ka cire min ya Sayyidi." Ajiyar zuciya ya sauke can ƙasar makoshinsa ya ce mata, "That's my girl," ya faɗa yana hura mata iskar bakinsa. A hankali ya shiga bi da ita har ya kai bakin boda iyakar ƙasa da ƙasa. A nan ya nuna mata shi fa lafiyar shi ƙalau yake. Ya murza kambu yayi ya zuga mata bulalar shi ne na wuyar sha'ani. Sai da ta zanu ainun kafin ya ƙyale ta suka rungume juna. A hankali ya gyara mata kwanciyar ta suka ci gaba da barci sai ƙarfe 4 suka farka, musamman tana jin da jikinta kamar an mata shegen duka. Suka wuce ban ɗaki ya mata wanka sannan ya fito ya musu odan abinci. Kafin ya dawo ya wanka ya fita ta amso abincin. Rigar ta saka ya rufe mata cinyoyinta sai yawo take a cikin rigar. Idan ka ganta sai ta baka dariya. Kaɗan ta ci abinci ta koma ganin za ta kwanta, hey, babu barcin la'asar ta wuce. Sai dai kawai zan kwanta ne, okay to. Haka ya barta ta kwanta domin ta yi matuƙar gajiya. A hankali yake kallon ta kafin ya ankara ta koma barci. Barci sosai take. Ƙyale ta ya dare ya ƙara kawo musu abincin. Kwanan su 3 suka dawo gida. Lokacin gidansu Liddiya sun kwashe komai. Da haka suna ganin ta suka fara murna. Ba ƙaramin farin ciki ta yi ba. Ranar dare suna zaune a falon Sayyidi, Gimbi ta shigo kamar an wurgo ta. Kallo ɗaya Naznin ta yi mata ta ce mata, "Anti Gimbiya, daga ƙungiya kike ne?" "A'a, sai daga gidan ubanki nake." Tas aka yanke ta da mari. "Wayyo Allah na," ta faɗa da ƙarfi tana neman wadda ya mare ta amma bata gani ba. Haka yasa ta juya da gudu. "Wallahi sai na rama ko ba yau ba." Ta baki Naznin ta tana kallon Saif da yake son ƙarin bayani amma ta kula shi. Da yamma suka shiga gidan Ummi bayan sun gaishe ta wuce ɗakin Basma ta yi kwanciya ta domin marin da yake ciwo. Can ta gaji ta shiga ban ɗaki ta yi sai ga jini, a tsorace ta kira Basma. "Lafiya anti Naji? Jini na gani," ta faɗa a matuƙar tsorace. Cikin tsananin tsoro ta ce, "Period ko miscarriage?" "Miscarriage kuma?" Ta shiga lissafi da hannu tana girgiza kai. Kai sai dai period domin ban taɓa yi ba. "Alhamdulillah, to ki duba saman kanki komai a wurin, idan ya ɓata miki pant akwai wani pad mai haɗe da always ɗin." Ok, ta wanke jikinta sannan ta duba drawer ɗin. Ta cire pant ɗin ta saka. Kafin ta wanke pant ɗin ta tas ta fito daga ɗakin ta dinga jin ihun Gimbi. A ranta ta ce ita dai wannan matar ba da Bata da lissafi. Kwanta ta yi yana wasa da wayarta, Basma ta shigo, "Ki je, Abba yana kiran ki." Lafiya? Mahaukaciyar surukarsu ta kawo ƙaran ku. Haka ta fito ta samu wuri ta zauna ta shiga rubuto bayani. Kwanaki da suka yi ba su nan sun dawo bai shiga wurinta ba, ya tattaro Nazinin ya dawo da ita. Kallon sai Alhaji Mansur ya ce mishi, "Ka san ba za ka yi adalci ba, me yasa kake son auren?" Abba, ba haka ba ne, amma ta yi haƙuri. Nazin na miki kallon mai hankali, me yasa za ki mata rashin kunya? Ba sa'ar ki bace, kada ki ƙara mata rashin kunya, kin ji ko? Insha Allah ba za kuma ba, kai haƙuri. Ki yi haƙuri. Yana daga cikin tarbiyya da Saif yake ganin duk matan da ya aura Nazin ta fi su tarbiyya. Za ta iya baka haƙuri bayan ta san tana da dalilin magana. Ku yi haƙuri, zama aure sai da haƙuri, a yi haƙuri da juna, ana yawan juna uzuri, haka zai saka a zauna lafiya. Abba na, ka bata haƙuri. Haka ba zai kuma faruwa ba, amma ta ijiye ƙudurinta da yake ranta sai mu zauna lafiya. Ai ita babba ce kuma ta fahimci abin da na ce ko Ummi na? Ta maimaita Ummi da harshen Larabci, tuni ita ma Ummi ta kama, sai kallon ta Saif yake yana mamakin dama yarinyar nan ta iya Larabci ne. Nazinin ‘'yata, ajiye Larabcin nan ga a gaba. Ayi, okay Abba na. Daga haka ya sallame su da fatan zaman lafiya zai ɗaure. Sai dai kuma ita Gimbi bata shirya zaman lafiya ta ɗaure ba, domin kuwa ta ƙudiri aniyar sai ta ga bayan yarinyar nan da ta shige mata gaba. Haka suke da yawo suka dawo gida. Nazin ta wuce ɗakinta na ƙasa ta kwanta, ko bayan bata kayan bata shirya ba haka ta kwanta saboda ciwon da marin ta yake mata. Haka ta juya har sai ya gama abin da yayi ya duba sama bata nan. Rufe motar ƙofar yayi ya dawo ƙasar ya same ta tana juyi a gadon, da mamaki ya isa wurin da fuskar ta yi jajir. "Baby girl, me ya same ki?" Sayyadi, ba komai, domin ta san tana faɗin bata da lafiya zai zauna a jikinta ne ƙarshe su ƙara yi wa Gimbi laifi. Murmushin ƙarfin hali yayi ta yi ta ce mishi, "Yau ina son kwana a nan ne." Shafa fuskar ta yana kallon yadda take zufa ya ce mata, "Are you okay?" Mirgina kai ta yi tana murmushin dole ta ce, "Lafiya lau, ka tafi kafin mu ƙara wani laifin." Ta yaya zan barki a wani halin kamar baki da lafiya? Tashi ta zauna amma kamar an ɗaure mata gabanta zuwa daburanta. Damƙe hannun shi ta yi tana ‘yar dariya. Sai ya na lafiya ta lau fa. A'a, baki mun kama da mai lafiya ba, wallahi baki da lafiya. Allah da gaske lafiya ta lau. Idan na ji wani abin zan kira ka. Ganin yadda ya dage sai ya san me yake damun ta ce mi Sayyidi, tea za ka bani mara siga. Dan idan ba ta manta ba Nela ta gaya mata banda abu mai zaƙi yana ƙara ciwon ciki da zubar da jini. Okay. Ya fita zuwa kicin, tana kwance ta ji muryar Gimbi ta sama sama tana faɗa kamar ta yi kuka, haka ta miƙe. Ta nufi waje. Sayyidi, je ka kawai, ta fi mu gaskiya, bai dace ka zauna a nan ba. Ta mishi kofin hannun shi tana juye ruwan zafin, sannan ta fita ta bar shi da ita suna sa'insa. Har za ta wuce ɗakinta na sama ta juya ta kalle shi zai maki Gimbi ta ce mishi, "Kada ka zubar da mutuncinka. Ka bar ta da halinta mana, dole sai ka yi magana ne?" Da jin yarinyar nan na tsane ta, ban san lokacin da na auri jakar nan ba, baki ɗaya so take ta kashe ni. Ni kwana bai ƙare ba domin cuta ne a jikinta kuma bata warke ba, ya faɗa da ƙarfi yana mai wucewa ɗakinsa. Zan dakata na kar ku manta ku subscribe kuna yi ma ɗakin.